Mutane akan ce watan Rajab, wasu sukan ce watan azumin tsoffi, wasu kuma sukan ce wata ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan yin nafilfili a ciki. Shin menene gaskiyan zance?
Gaskiyar magana shine duk wani hadisi da aka ruwaito da yake faɗan falalan azumin Rajab ko yake faɗan falalan ƙiyamun laili na Rajab, shine azumin, wato watan azumin tsofaffin, to hadisan ba su inganta ba gaba ɗayansu. Shekku Isami Taimiyya ba a fasu, haka ne Ibn Hajar al-Asqalani da Ibn Qayyim. So da haka malamai sun yi bayani, hadisan ba su inganta ba. In za ka yi azumin ka kamar yadda kowane wata ma an so a yi azumi, ka yi shi a haka, babu laifi. Ko ka yi ƙiyamun lailin ka kamar yadda kowane wata ma ana son a yi ƙiyamun laili, amma ba ka bashi wata falala wanda ta zarta na sauran watanni ba. Abin da ya inganta, manzo sa suna ya yi azumi a watan Sha'ban fiye da kowane wata in ba Ramadana ba.
Sha'ban ba Rajab.
Sha'ban ba Rajab ba, shine wanda ya yawaita azumi a cikinsa. Amma azumin Rajab da ƙiyamun laili na Rajab ba hadisi da ya inganta ko guda ɗaya. In mutum zai yi shi a matsayin kawai dama ana yin azumin Litinin da Alhamis misali, ko kwana 3 a kowane sati, ko yau kai gobe ka sha, kamar yadda kowane wata ana son a yi, ka tashi kai ƙiyamun lailin ka yadda kowane wata ana son dama a yi, in hakan haka ka yi shi babu matsala. Amma in ka ba shi wata falalar da ba ta da shi, to wannan bai inganta ba.
Na'am.
Na'am.
To ya ɗan yi ishara cikin tambayan kan masu cewa watan azumin tsofaffi ne. Shin akwai dalili na keɓance?
Eh, dalilin shine wannan falalan da ake bayarwa ne wanda bata inganta ma. To su tsofaffi sai suke yawan azumi a watan. Wani wata ma ko wani gaba ɗaya watan zai yi, wani tsohon zai yi duka watan, wata tsohon za ta yi duka watan. To wannan bai inganta ba. Kuma manzala sa suna bai taɓa yin azumin wata cikakke ba sai wata Ramadana, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta faɗa. Amma yakan yi azumi a Sha'ban kamar ma bai zai sha ba, kuma sai ya sha.
To alhamdulillah.